Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi. Jama'a musulmai, muna gaida kowa. Don Allah, in ka come across wanga channel wanga, kai kokar ka subscribe, saboda nan ga muna share wazuzzuka na malamai game da aurayyan mu. Allah ba mu duka zaman lafiya cikin aurayyan mu. Ku yi kokar ku danna subscribe.
Alamomin da yake nuna cewa soyayyan nan girman kai ta fara shiga cikin soyayyan ku. Akwai girman kai a cikin soyayya. Duk soyayya kuma da akwai pride a ciki, barin shi shi yafi, because babu yanda za a yi a ce wai ana soyayya kowanne na jiji da kanshi, kowanne na da girman kai. So babu inda wannan soyayyan za ta je. Barin shi ya fi fa'ida, saboda da shi da useless sunansa ɗaya. Abu na farko shine, idan baka kira ni ba, ni ba zan kira ka ba. Alama ne na soyayya akwai girman kai a ciki. Kowa na jiji da kanshi, kowa yanayin kanshi yana hayaki. So alama ne na akwai girman kai a cikin soyayya. Eh, akwai girman kai. Shine in baki kira ni ba, ba zan kira ka ba. In baki kira ni ba, ni ma ba zai kira ni ba, zan kira shi ba. Abu na farko kenan. Na biyu shine only you know the best. Komai ke kika sani, ko kuma komai kai kadai ka iya, kai kadai ka san shi, kai zaka iya yin shi daidai, kai dai kullun kai daidai ne kake yi, kai baka laifi. Ke ma ke kullun ke ne akan daidai, ke ba kya laifi. Alama ne na girman kai ya fara shiga ciki. Sorry is far from your mouth. Sorry ba ku iya ce, ba ka iya ce mata "I'm sorry", ita ma ba ta iya ce maka "I'm sorry". Alama ne na girman kai ya shiga cikin wannan soyayya. Duk inda aka ce wai ana rayuwa tare babu wanda zai iya ce ma wani "Yi haƙuri", alama ne na ba ma wani abin kirki da ake bukata a cikin soyayya ne ya zama cewa ya zama abin kirki, ya zama useless. Duk rayuwar da za a dinga yi tare ba wanda zai iya admitting fault din shi, sai dai bini bini ana neman fault din juna. Kai ne kwararre, kai ne ka iya, ke ce kwararriya, ke ce komai kika iya, ba kya laifi, kai ne laifin ka ne, waye mutuwa ya dawo. To alama ne na girman kai ya shiga cikin soyayyan nan. Babu yanda za a yi soyayyan nan taimako daɗi. Eh, sai kuma neman laifi. Kai baka laifi, sai ita ne ke laifi. Ita ba ta laifi, sai kai ne ke laifi. Kowane dinga tura mu wani laifi, ba wanda yake so ya admit. Shi ma alama ne na girman kai a cikin. Sai nunawa cewa kun taimaki ka taimake ta, ko kuma ita ta taimake ka. Akwai soyayya da zaka ga an yi, ko aure ne ma, zaka ga ɗayan party din yana nuna kamar irin ya taimake ka ne, ko kuma kai ka taimake ta, ko ita ta taimake ka. Ana nuna juna cewa ai inda ba din ni ba, na daga maka daraja ne. Kai ma kana tunanin ai ka taimake ta ne. To a soyayya, a rayuwar aure ko kuma rayuwar soyayya, kowa na taimakon kowa, because ita mace ta tsallaka kowa. Kar ka ce fa babu wanda ya fi ka a cikin wanda take so din nan fa. Wallahi duk macen da ta zaɓe ka kai kaɗai, ya kamata ka daraja ta, ka riƙe ta hannu, because ta tsallaka kowa, ta tsallaka kowa. Mai yiwuwa akwai wanda ya fi ka kuɗi, mai yiwuwa akwai wanda ya fi ka bata lokaci, mai yiwuwa akwai wanda ya fi ka santa, amma ta tsallake, ta murza idanta, ta ce sai kai. To wallahi ta fi karfin wulakanci a gurinka, ta fi karfin ka tozarta ta. Ko ma me za ta yi maka, ya kamata ka fata uzurin cewa ai mace ce,